Ya ce shi ya ɗauki harin da aka kai Na Assamaka.
na Assamaka.
Yo, 'yan Assamaka wanda ya kashe ya san su. Laihin mi suka mai? Laihin mi suka mai? Jami'an tsaro ne masu tsaron helkwata ko? Yo, su da suke lokacin da suke nan cikin ƙasai, suwa suke tsare su? Wannan jami'an tsaron ne. Kuma shi Risan ba minista ba ne na shugaban ƙasa?
Ne na musamman.
Yo, ba gidan shi a nan lokacin ne nan gidan shi ba shiga, jami'an tsaro ne a tsare suke tsare da shi. Jami'an tsaro ne suke tsare da shi. Ya kuma ya zo an kashe su, ya ce shi ya kashe su. Wani zance ne wannan. Nan wurin wata manufa ce wadda take ba ta da wani tsari ne wanda ba za a ci nasara akan shi ba. Wahala za su yi su zub da wannan makamai su komo su zauna da mu da su da ƙasar da mu da su wa'adi gare mu. Mutum yana so bai so wa'adi gare. Kuma duk abin da zai same ka a duniya Allah ya rubuta, duk abin da zaka samu Allah ya rubuta. Amma babu bana goyon bayan yau haka kawai saboda duniya ko kuma son duniya ko kuma biyan bukatun wani ko biyan bukatun wasu mutanen banza, ƙasashen banza, in zo in ɗauki makami in koma dawa da zama in rinka tunanin a'a, wai he an muni kaza, kuma kazan nan da kake hudi ba zai yiwu ba. Ba a taɓa bayi abin da suke hudi ba a taɓa bayi. Suna zancen wai a'a, ko a maido tsohon shugaban ƙasa. Yo, da hankalin su juyin mulki nawa aka yi a ko a gaya mu duniya ɗaya da aka yi juyin mulki har aka shekara kuma aka maido shugaban ƙasa? A wace ƙasa ce aka taɓa? A gaya mu ta ɗaya mu zama ta biyu. Babu. Kenan wannan abun babu lissafi a cikin shi. Wannan makamai su zubda su, da mu da su ba mu da matsala. Yanzu ne suke so ko su kama kansu matsala. Zancen kuma a ƙirƙiro wani tawaye da sunan Abzinawa a ƙasar nan ya yi tasiri, na gaya ma baiwa su wannan wanda suka zuba dukiyar ba su yarda wani ya ja musu matsala. Da ka fara da su za a gama ama illa. Ai yayi ta kira kira wa bi shi da wacce wanda suka yi jiya. Ai yara ne suka kwasa suka je suka ce ana kwasa uranium ana wani ne ko. Yiwa ƙarshe da aka raba mukamin su yaran me suka zama? Su suka zama wani abu. Su Sirisan su ne suka zama wani abu, su yaran me suka samu? Yau kuma in sun zo sun zuba dukiyarsu suna tahiyar da al'amuransu, suna transport din suna komai, shikenan sai ka zo ka ɗauki bindiga su bi ka, su bi ka zuwa ina? Wannan zance an hwasa shi. In yi wasa in Abzinan su za su kamo shi ma in yana wannan abubuwan. Ba za su yarda ba a sake sa musu wannan kin. Ka duba wannan rebellion da aka yi ta farko. Motocin wannan na turusuwa, rebel ta farko ita ta tada Benin. Wannan rebellion din ta Sirisa da suka yi ta farko ita ta tada Benin. Da Arlit ce wa kambacin Benin. Jiha Agadez lokacin nawa ake sai da mota. Da suka ɗauki wannan baba baba a sharin horon shi da ta ba su makaman suka halba, sai aka riƙa kawo motocin a ruwa, sai gashi suka karye Agadas din, Kwatano ta tashi.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokacin da kuma sake kasance da ku a cikin wannan shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya. Shirin da kan zo muku a duk mako akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Shirin kuma mukan tattauna ne akan waɗansu daga cikin muhimman batutuwan da suka ɗan ɗauki hankali na wannan ƙasar. Tare kuma da baƙonmu na kowane mako, Malam Sumaila Amadu. Malam Sumaila, barka da lokaci. Mun gode kuma da kasance da mu a cikin wannan zauren. To, wannan shirin dai na makon za mu soma shi ne a cikin wani yanayi na alhini, wanda daren Laraba wayewar safiyar Alhamis aka wayi gari da rashi na ɗaya daga cikin jigajigai na 'yan siyasa a wannan ƙasar Chad, watan Malam Hama Amadu, wanda lokacin yana raye dai sananne ne a ɓangaren siyasa ta wannan ƙasar. A matsayinka na mai fashin baki da kuma nazari akan al'amarin yau da kullum, ba sani ba me za ka iya riƙewa dangance da shi Malam Hama Amadu ɗin?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna kuma isar da godiyarmu zuwa ga 'yan uwa waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal 3. Wato abin da za mu fara faɗi a bisa kan wannan al'amari na Hama Amadu, na farko ta'aziyya za mu aika zuwa ga iyalan shi da 'yan uwa da amannai. Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri da mu da su na wannan rishi da aka yi. Shi sha'ani na rai rubutu ne na Allah. Lokaci ba wanda ya isa ya ƙara kuma ba wanda ya isa ya rage.
Ba makawa.
Kuma Allah Ubangiji ya sa ya huta. Wato mutum kamar Hama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, in aka ɗauko musamman fanni na siyasa, ba ma a Nijar ba, ina ganin a cikin ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, Hama yana da matsayi Na abin da ya shahi ɓangaren siyasa da kuma wasu fannoni ma da dama, zuwa ga aikace-aikace kanshi na hukuma ɓangaren tafiyar da ƙasa. Saboda ai kaga mukamman da ya riƙe, mukamai ne wanda yake ba na wasa ba, kuma ya riƙe su lokacin da ba a wasan. Misali, in ka ɗauki lokacin da ya riƙe mukami na a nan ofishin tsohon shugaban ƙasa Janar Seyni Kountché, to ai a wani lokacin iko ne ake yi, ba kuma wasa ba ne ake ko. Ya kuma riƙe wannan mukami, ana a kwana a tashi, ya zo har ya aka yi taron ƙasa, ya zo aka tafi siyasa, ya riƙe mukami na prime minister tsawon shekara 7 tare da tsohon shugaban ƙasa marigayi Tandja Mamadou. To haka a nan wurin.
Shi kuma ya yi zamani da Mamman Usman.
Ya zo yi lokaci da Mamman Usman, ko da yake wani lokaci na hayaniya, lokaci na hayaniya na samun saɓani na siyasa, na jayayya. Ya ma tahiya cikin tsari na kwanciyar hankali na tsarin mulki, babu kamar lokacin da aka samu jagoranci na Tandja, inda yake shi yake prime minister na shekara 7. A gaskiya in aka ɗauki mutum kamar Muhammad, ya taka rawa a cikin ƙasar nan ta fanni da dama, kamar na kwatanta maka. Abin da za mu yi kira a nan wurin, Allah Ubangiji ya ba jama'a shi haƙuri da kuma iyalan shi, Allah ba su haƙurin jure wannan rishi da aka yi. Amma ba ƙaramin rishi ba ne aka yi, rishi ne babba.
Ga ƙasa kuma ga ɓangaren siyasa.
ƙasa, Ga ɓangaren siyasa na tsarin tafiyar da ƙasa. Wannan abu ne wanda yake a bayyane yake, ba abu ba ne a rihe. Sai dai mai fatan kuma Ubangiji Allah maimaita gurbi, kuma Allah sa can tahiyya mishi nan.
Amin. Fatan da za mu yi kenan. Sai mu shiga cikin shirin namu yanzu gadan gadan. Idan ba mu manta ba, a makon da ya gabata babban darakta na ma'aikatar kwastam ko kuma duwan ya fito da wata sanarwa, wacce a cikin sanarwar an ba da umarnin cewa akwai nau'i na kayan abincin da ake nomawa a nan a Niger waɗanda an haramta fitar da su zuwa ƙasashe na waje, banda ƙasashe mambobi na AES, da Mali da Burkina Faso, wanda kuma a cikin sanarwar akwai yiwuwar a gaba gwamnatin za ta sayi waɗannan kayan abincin ga su manoma akan farashi mai daraja, ta adana saboda a gaba a hito da shi kuma a sayarwa su, wato al'umma da su kansu manoma. Ya kake ganin wannan tunanin na gwamnati? Ana iya cewa ta ɗauke shi akan tsari, sannan kuma ta ɗauke shi na ganin cewa ka a samu su 'yan kasuwa su yi kutse su riga ta kayan ita ta je?
To, abin da za a duba a nan wurin, in aka ce gwamnati, ina ganin an ce ƙasa, in kuma aka ce ƙasa, an ce al'umma. A lokacin da gwamnati ta faɗi wannan cewar ka a fita daga da kowane irin abinci daga cikin ƙasanmu, in ban da ƙasashe kamar guda biyu, Burkina Faso da Mali ko, a wannan lokaci ni ina cikin karkara. A wannan ɗan lokaci mutane na karkara sun ɗan fara huɗu kayayyakinsu na noma. Misali, in ka ɗauki wake, a cikin ɗan lokacin nan suna sai da shi jika da 20, jika da 30. To amma da aka faɗi wannan cewar kai ya fita ɗin, ina ganin uwansa hake sai gashi dandana 'yan kasuwa sun mai da shi 140, 150. Take yanke suka zuba dama manoma kusan dala 70 wurin Sai karya farashin wurin siye su 'yan kasuwa.
siye. Suka karya farashin.
To kaga a nan wurin me ya ka haka? Ita gwamnati lokacin da za ta ɗauki wannan mataki na cewar ka a huta da komi, to nake ganin a maimakon a ce ka a huta da komi a lokacin, to da ita gwamnati a ce tuntuni sauran wata ɗaya, kowa san lokacin kaka, ko da yake bana ruwan ya ɗan an yi nisa a kakan ma an rinka ruwan. To da kanta a ce gwamnati ta tsara cewar sauran wata ɗaya ake ganin lokacin da za a huda amfanin gona, a ce tuni gwamnati ta yi shiri nata na musamman na sayan abincin a hannun su manoma. Saboda da aka ce ka a huda din, ai ba a ware komi ba, duka dangin abin da aka noma. To shi kuma dangin da aka abin da aka noma, akwai abin da ake ci, akwai kuma abin da shine jari a wurin manomi. Misali, in ka ɗauki wake da gujiya, duk manomin da ka sani na cikin karkara, in kaka yi, wannan waken da wannan gujiya da shi suke biyan bashi wanda aka ci aka yi noman, Da shi suke ma 'ya'yansu sabga, abin da ya shahi arme, da shi suke suturu. Dole abu da ka sani in kaka yi shi ne jarin su, maimakon abincin shi ake fara kaiwa kasuwa kafin a kai hatsi. In haka ga an kai hatsi da farko a cikin kasuwa, to ta ɓaci. Abin da ake fara sawa kasuwa wake da gujiya. Shi kuma abin da ya sa dama su ma manoma ake sa shi, ana sa shi ne kaman shi ke kawo kuɗin da ake wasu shagulgula, saboda kal a kai wurin da za a taɓa abin da ya shahi dawa da hatsi.
Masara misali.
Yawa. To sai aka ce kar a hudda komi. To kaga a hudda komi a nan wurin, da wake da gujiya, lokacin da za a yi noma na bana, abin da aka sayi iri na gujiya tiya jika 2 da dala 40 aka sayi kowace tiya ɗaya.
Na iri na shuka.
Iri na shuka. Shi wake an saye shi duk tiya ɗaya kusan shi ma kan shi ya kai wani bi jika 240, jika 250, haka aka riƙa sayar da iri na wake na shuka na bana. Sannan ita shuka kanta, shi kan shi noman wannan an yi shi cikin wani yanayi na tsadar rayuwa da tsada ta abinci. Lokacin da ake noma a ƙasar nan a cikin karkara, abin da ake sai da tiya hatsi jika da 50. To kaga in ka ɗauki yan barema ga abincinsu da sauransu, kaga wani abu ne daban. To da so samu ne, in har so ake kaman shi tallahi na manomi, ba a ce ba ko da an yi kaka an ƙare, wai ba a iya cewa a tallafa manomi. Mai shi tallahi da za a ma manomi, wannan waken nashi da wannan gujiyar tashi, shi ya kamata a bar su su yi daraja. Wannan hatsi da dawa ana iya cewa kar a hudda su tunda su ne ake ci. Me shi wake shi kanshi abinci ne, mai amma in gujiya ba ta yi ba, wake bai yi ba, to babu yadda za a yi kaka ya tsawo, wannan abinci ba inda za shi. To a nan wurin da gwamnati ta ce kar a hudda, 'yan kasuwa suka yi wuwu, suka ɗan rage mai kuɗi kamar na gama, suka zuba da dala 70 a tiya, suka sai saya suka tare. To amma a yanzu ma ina ganin hallo waken ya ɗan hau kaɗan tun da ya kusa sun sai shi da arha, su 'yan kasuwa sun sai shi sun tare. Yau in gwamnati ta ce za ta sayi wake, ba a hannun manomi ne za ta saya.
Ga 'yan kasuwa za su
A 'yan kasuwa ne za ta saya, sun sai sun tare. A wurin 'yan kasuwa ne za ta sayi wake da gujiya in har tana buƙatar gujiya. Ban ce za ta saya ba, kuma ban san ba ko tana so ta saya. To kaga saɓanin cewar a nan wurin, a maimakon shi manomi ya ci amfani, ita gwamnati da take shirin ta sayi wani abu, to kuma hallo mai ƙari ne za a ƙara ma ƙarfi. To kaga nan wurin, a nan wurin ya kamata in har za a yi irin wani abun, a riƙa sa kwamiti wanda sauran lokaci za a ɗauki mataki. In ka ɗauki misali Tanja, shekarar zai auni wake, kafin kakan yayi ina ganin ya ware kuɗi sun kai miliyar 7. Wannan kawai na siyan wake ne. Ai a wannan shekarar ne aka sayi wake duk tiya ɗaya jika. A wannan lokacin in aka bar talakan ya ce sai da waken nashi, in ya yi tsada a wannan lokacin waken tiya tirila 100 a kasuwa, aka ce jika jika jika. Ai ga manoman murna suka yi aka sai waken. To amma da ya siya waken kuma da ya tare, akwai ƙasar da ta ce da aka sa kwamiti na sai da waken, akwai ƙasar da ta sayi waken duk tiya ɗaya jika 2. Cewa baya yiwa.
An limka maka.
A lokacin da suka kame su kwamitin da aka ɗora nauyin sai da waken, da suka kame yadda aka sayi waken, ya ce musu a'a, ba yiwu ba. Ba yadda za a yi a sayi abu a hannun talaka jika, mu sai da jika 2, mu yi kasuwanci, mai talaka zai ɗauke mu? Sai ya ɗauka cewar a'a, dama da mun san za a saya da tsada ne muka saya a hannun shi. Ana wannan tantaunawa yana ce musu kal a kuskure, bai yarda ba a sai da wani waken jika 2. Aka yi juyin mulki, yau waken ba a san wani aka yi da shi. To irin wannan abun in za a yi, kamata ta a ce an sa kwamiti kahin kakan ya zo, ita gwamnati ta shirya kuɗaɗenta. Ba ta za ta yi kahu da abinci ba, kurin ta hudda kuɗaɗenta ta sa wuri-wuri inda duka karkarar da ake noma, kawai da kaka ya yi, gwamnati ta ɗora sikelinta, tana da kuɗinta, za ta sayi abinci ta yadda tallahi daga ciki, tallahi ne a kaikaice za ta ma talaka. Kenan in gwamnati tana saye, ba wanda ya isa ya rage, ba wanda ya isa ya ƙara, kuma babu yadda za a huta da shi sai gwamnati ta ƙare awo. To a nan ne ita gwamnati za ta sayi abincin, ita ba ta wahala ba, shi talaka bai wahala ba. Amma yanzu zancen nake ma, kamar na gama, in gwamnati za ta sayi abincin da ya kai daga tan barkatai, to wurin 'yan kasuwa ta saya. Su kuma 'yan kasuwa ba za su saida mata bai da suka saya a wurin talaka. To kaga nan waye ci riba? To kaga wannan ya kamata irin wani abubuwan in za a yi su, Kahin a faɗe su a ce an shirya musu kuma an ware tsarin yadda za a tafiyar da abin, a maimakon a hutu a ce kurin kara. Yanzu misali ta ce ka a hudda shinkafa, ka a hudda abinci, ka a hudda wani. To ai kaga su manoman shinkafa misali ɓangaren abin da ya shahi taki da sauransu, to ai gwamnati ba ta karya kuɗin taki ba kuma, saboda taki na shinkafa ba mu muke da shi ba, so shi ake. Zakara akwai buhu ɗaya na taki na shinkafa mai cin kilo 50, jika 42 ake saida shi a cikin ƙasa. A nan cikin Yamai na ga yana kawai jika 46, buhu guda mai cin kilo 50. To kaga wannan in gwamnati bata shigo ba wannan tsarin, to manoman kaɗan za su yi. Tunda ko ka ci bashi ko kuma ka yi aikin ka kashe kuɗinka kuma abin ya zamanto ba shi da wannan, to ya ne za ka yi in babu tallahi? To kaga saɓanin mu da ƙasashen duniya waɗanda musamman in ka ɗauki yau su wane ne muke so mu kwaikwaya, ƙasashe na duniya wanda suka ci gaba wurin noma ko. To akwai lokacin da su manoma, a'a, walau gwamnati sayi abincin ka sayi abincin su, akwai kasan kuɗi da ake warewa na tallafa ma manoma. Ka gani? To munan ministan na noma za a yi budget na noma, su kashe kuɗin a seminar, su kashe kuɗin a shiga motoci, a riƙa yawo ana zuwa ana kallacin gonakin mutane.
Takardu.
Ana ta kunna kwamfutocin banza, ana ta turancin banza, sai ka ji an yi budget na noma miliyarka a zuba su, shikenan su riƙa hawa motoci su Su kare a mission, wani seminar, a kunna wata hutular banza, wasu na'urorin banza, shi minister din ya kwashi wasu mutane kurin a shiga cikin daji, a je a ga wuri kaza ba a yi wa abinci wuri kaza, kuma an zo a tattara takardun ka rasa me ma ake ne.
su kare a mission.
Tsari ake yi, kowa an san commune nawa gare mu a ƙasar nan, an san département nawa gare mu, an san kuma inda ake noma wurjanjan duka cikin ƙasar nan an sani. Misali in ka ɗauki yau a cikin tsarin Kunce, sai su Kunce wanda yi ai bai yarda ba noma ya shiga uku, ya san noma shiga uku, shi ma shiga uku. So uku yake zagaye in aka ce ma daga an fara damana an fara noma.
Da an ce ruwan farko sun
Da an ce an yi ruwa, an yi shuka, ana shirye-shiryen noma, ya tafi. Kowane bari masu ya tambaye ka nawa ne hatsi a garin ka yanzu, nawa ne ake sayar da abinci a garin ka.
Damuna.
Eh, ya san za a fara noma, ba a noma sai da abinci. Tun yana da wannan OPVN a kowace jiha, a kowace gunduma cikin dajijjika tana da manya-manyan magazin. In yi wannan tour ɗin na cikin jiha, to ko ina sai je ba da umarni na abincin da ya auna ga abin da za a sai da manoma abinci. Haka nan yake. Kuma in kaka ya shi ke zuwa ya yi tsiye, a yi sikeli, a ɗora buhu, a gwada nauyin buhu, a ƙilga kuɗi, a ba mai buhun. To ba zancen wani ya zo ya ƙara, kuma ba wani ya siye ya ɓoye, a sai gwamnati ta ƙare sai. Ka gani? To yanzu ta ce kar a ɗaka, ai ta ce kar a hudda, ai ba a ce ba ce ba kuma ka saya a ɓoye ko? Ya wasu sun siya sun ɓoye, wasu tuni sun siya sun ɓoye, da ta faɗi wannan wasu suka samu hanyar kare manoman suka siya abincin suka ɓoye da arha. To yanzu suna jira su su gani ta ina ne, wace hikima ce gwamnati za ta yi a nan wurin. To kaga nan wurin duka abubuwa ne wanda yake sai an yi taka tsantsan.
Kafin ɗaukar waɗannan matakan da ya kamata
a halba abun a ga wannan abun in muka ce kaza me zai biyo baya, ko kuma abun da zai biyo baya mun shirya mishi. Da haka nan ne ake daidaita al'amarin, Zakari.
Bari mu dawo bisa kan maganar tsaro. Idan aka yi la'akari a 'yan watannin baya bayan nan, ba kamar sauran watanni na wayancan lokacin ba, matsalar tsaro dai za a iya cewa abun ya yi sauƙi, duk da yake cewa akwai waɗansu 'yan ƙasa da suka yi ƙungiyoyi ƙungiyoyi na 'yan tawaye, waɗanda a wata sanarwa da suka fita suma a satin da ya gabata, waɗansu ƙungiyoyin 'yan tawaye guda huɗu da ta haɗa da na Abzinawa da na Tubawa sun game waje ɗaya, inda suka ce sun kafa wata ƙungiya ta tawaye, wanda kuma abin da suka sa a gaba shine wai za su gwagwarmaya da ganin cewa an dawo da demokaradiyya a Nijar. Daga cikin waɗanda jagorori akwai tsohon minista Chada Rhissa Ag Boula, wanda a harin ma da aka yi shekaran jiya a Samakar ya ce shi ne ƙungiyar ce ta ɗauki nauyin wannan harin, amma waɗansu ƙungiyoyin sun hito sun ƙaryata, sun ce ba gaskiya ba ne.
Ƙungiya kamar ta Rhissa Boula ko kuma ƙungiya ko ta Abzinawa ko ba ta ƙara tasiri a ƙasar nan.
Kuma wace iri ce?
Ba ta yi. Babu wani ba Abzini da zai yarda yanzu a kawai wani ya sa shi ya ɗauki bindiga ya je shiga daji yana irin wani al'amarin, ba zai yiwu ba. Hujja, yo suwa suke da wannan kamfaninnikan wannan daban daban daban, su suke da wannan kamfaninnikan.
Yo haka kawai sun zo sun sa dukiyarsu suna hulɗarsu ta kasuwanci, suna zaune lahiya da mutane.
Kawai su ɗauki makamai su koma daji.
Sai ka sa su su koma daji don bukatunka. Menene wannan? Wannan ƙungiya ba ta tasiri. Sannan cewar ka ɗauki makami ka ce ga abin da kake so.
Za ka dawo da dimokuraɗiyya ta hanyar makami.
Ƙasarka kuma ka riƙa zancen kana kishin ƙasarka. Wannan wani irin tsari ne wannan? Yiwuwa ka ɗauka ma makamin. In makamin ne ka ɗauka cewar a'a, ka ɗauki shi saboda gwamnati. Yo kuma mutane ke kashe a dawa su kuma me dalili? Gwamnatin ai ka san inda yake ba ana yake ba. Babu wani gwamnati a wata ko ina a wata jiha ana yake mako. To in ka ɗauki makami saboda gwamnati, to ka shigo nan cikin Yamma ka je ka san inda gwamnati yake, ka je ka faɗa shi. Ba ka zo ba yanzu wannan abubuwan da suka ɗauka na ɓangaren arewacin ƙasai. Shi ya kawo yanzu abin da ake saidawa, abin da yake hutuwa daga Algeria na jika 5 ya koma jika 7. Yosuwa suke wannan wahalar talaka ne. Abin da ake saidawa jika 5, ka je Tawa ka gani abubuwan da suke hutuwa daga Algeria, akwai wani ɗan sashe na kuskus jika 5 yake, akwai mutane suke aika ana kawo musu. Ya koma jika 7 a can ma. Suwa suke wahala? Talaka ne suke wahala. Wannan ba hujja ba ce. Sannan shi Rhissa Boula ya yi irin wani abun so ɗaya so biyu. Kuma da an yi magana sai ce wai ƙasar shi yake so. Yo menene nuna shi ina zuwa. Yo wannan abun babu tunani ko hankali a ciki. Babu wata hujja da za ka ɗauki bindigogi ka koma daji da sunan ka kai. Yo da ina ma ka samu kuɗin sayan bindigogin tukun? Su bindigogin da motocin da ka samu karatu kake nema, a'a dole sai an ma abin da kake so. A ina ne ka same su? In wata ƙasa ta baka, ba ta baka ba ne dan tana son ko tana son ƙasarka. Ta baka ne dan ka biya mata bukatunta. Wannan bindigogi da suke riƙe da su, wannan yan uwana mu da suke riƙe da makamai suna ta hudo sanarwa, suna ta kunhar baki, su sa a kansu, a ba suna hoto na hoto ba ne, a ƙasashen da suke ba su waɗannan makamai ba sa ƙamnansu, ba sa ƙamnan mu. Babu wata hujja a duniya ƙasarka, ƙasarka. Zakarin aka ce ƙasa taka ce, abin da za ka kalla a matsayin ka kai na ɗan ƙasa, abin da za ka sa hankalinka an aka ce ƙasarka, na farko sai ka fara tunani dabar in aka ce ƙasarka ce, to wanda suka aihe kama a nan aka aihe su. Ya suna da yayu, suna da ƙannu, suna da amunne, suna da surukai. Yo sai da ka ware a cikin, da ka ware a dajin dawa ka tahi a cikin su. Ba ka tare kuwa ba, duk tattare muke da su ana zaune. Yo ka ɗauki makami kuma ka ce wai a'a, zaka yaƙi wani abu daban wanda kake so. Yo kuma su wa'annan su ko me matsayin su?
Dangin naka.
Eh, idan matsala ta faɗa ƙasar su, menene matsayin su? Kai kana da muna muna tare da su. Menene, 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 menene ribarka a nan wurin? Babu wani hankali, babu wani tunani ga duk mutumin da zai ɗauki makami ya tunkari ƙasar shi. Babu a wannan, babu wani guri ko wani biyan buƙata, kuma babu wanda zai goyi da bayan wani abu, saboda shi makamin halba shi ne za ka yi. Ko ka halba ko ka kashe ne ko a kashe ka. Yanzu ka ce ya ce shi ya ɗauki harin da aka kai Na Assamaka.
na Assamaka.
Yo, 'yan Assamaka wanda ya kashe ya san su. Laifin mi suka mai? Laifin mi suka mai? Jami'an tsaro ne masu tsaron helkwata ko? Yo su da suke lokacin da suke nan cikin ƙasai, su suke tsare su, wani jami'an tsaron ne. Kuma shi Risan ba minista ba ne na
shugaban ƙasa ne na musamman.
Yo, ba gidan shi a nan lokacin da nan gidan shi ba shiga, jami'an tsaro ne a tsare, suke tsare da shi. Suke jami'an tsaro ne suke tsare da shi. Ya kuma ya zo an kashe su, ya ce shi ya kashe su. Wani zance ne wannan. Nan wurin wata manufa ce wadda take ba ta da wani tsari ne wanda ba za a ci nasara akan shi ba. Wahala za su yi su zub da wannan makamai su komo su zauna da mu da su da ƙasar da mu da su wa'adi gare mu. Mutum yana so bai so wa'adi gare. Kuma duk abin da zai same ka a duniya Allah ya rubuta, duk abin da zaka samu Allah ya rubuta. Amma babu bana goyon bayan yau haka kawai saboda duniya ko kuma son duniya ko kuma biyan bukatun wani ko biyan bukatun wasu mutanen banza, ƙasashen banza, in zo in ɗauki makami in koma dawa da zama in rinka tunanin a'a, wai he an muni kaza, kuma kazan nan da kake hudi ba zai yiwu ba. Ba a taɓa bayi abin da suke hudi, ba a taɓa bayi. Suna zancen wai a'a, ko a maido tsohon shugaban ƙasa. Yo da hankalin su juyin mulki nawa aka yi a ko a gaya mu duniya ɗaya da aka yi juyin mulki har aka shekara kuma aka maido shugaban ƙasa. A wace ƙasa ce aka taɓa? A gaya mu ta ɗaya mu zama ta biyu. Babu.
Kenan wannan abun babu lissafi a cikin shi. Wannan makamai su zubda su, da mu da su ba mu da matsala. Yanzu ne suke so ko su kama kansu matsala. Zancen kuma a ƙirƙiro wani tawaye da sunan Abzinawa a ƙasar nan ya yi tasiri, na gaya ma baiwa su wannan wanda suka zuba dukiyar ba su yarda wani ya ja musu matsala. Da ka fara da su za a gama ama illa. Ai yayi ta kira kira, waye bi shi da wacce wanda suka yi jiya. Ai yara ne suka kwasa suka je suka ce ana kwasa uranium ana wani ne ko. Yiwa ƙarshe da aka raba mukamin su yaran me suka zama? Su suka zama wani abu. Su sirisan su ne suka zama wani abu, su yaran me suka samu? Yau kuma in sun zo sun zuba dukiyarsu suna tahiyar da al'amuransu, suna transport din, suna komai, shikenan sai ka zo ka ɗauki bindiga su bi ka, su bi ka zuwa ina? Wannan zance an hwasa shi. In yi wasa in abzinan su za su kamo shi ma in yana wannan abubuwan. Ba za su yarda ba a sake sa musu wannan kin. Ka duba wannan rebellion da aka yi ta farko. Motocin wannan na turusuwa, rebel ta farko ita ta tada Benin. Wannan rebellion din ta Sirisa da suka yi ta farko ita ta tada Benin. Da Arlit cewa kambacin Benin. Jiha Agadas lokacin nawa ake sai da mota? Da suka ɗauki wannan baba baba a sharin horon shi da ta ba su makaman suka halba, sai aka riƙa kawo motocin a ruwa, sai gashi suka karye Agadas din, Kwatano ta tashi.
Aka kare turist da ake zuwa wannan yawon turist da ake zuwa na
Lokacin nan mutum nawa suke samun alheri a Agadas? Mutum nawa ba a barci, motoci nawa nawa ake, maimakon Kwatano daga Lagos Abuja ake zuwa Agadas a so motoci. Cinikin nawa masu abinci suke?
Kwatanta ta ake da Turai lokacin.
Mutum ne suke cin abinci a wani lokacin? Kasuwa wace iri ce inda an kai wani lokacin kana tsammanin a cikin ƙasar nan akwai da za ta kai kama Agadas? Suka ɗauki makamai a wannan abin ya lalace. Wannan kadai bai ishe su ba su tsaya su yi ma kansu nazari. Yau kuma yanzu halau sai a ɗauki makami shikenan ka yi naɗi ka shiga da ka riƙa zancen demokarasi. To na ji parti gare zaɓe zai yi, takara zai yi. In takara zai zub da bindigogin ya bari in an buɗe siyasa ya zo ya takara. Me so zaɓe shi? Ba bai da parti, bai jagorancin parti, bai komi. In aka yi demokarasi shi ne zai zama? In aka yi zo a zo a yi demokarasi shi ne zai zama? In demokarasi ke so ko ya yi parti ko ya jira lokacin siyasa, ai siyasa yi za a yi. In aka yi siyasa duk su zo su yi partin su huɗu mun wasu a zaɓe su, zan ci ya kare. Amma baka ɗaukan makami da sunan cewar a'a kai ka huta ka karanta takarda, kai ka laɓe a nan wurin, in ka ga mutane ka harbe ka gudu ka yi nan. Wannan babu tarihi na kirki a nan wurin. Wannan ba manufa ba ce mai kyau. Su zubda su bari, ba ta yi, ba ta yi. Da mu da su ƙasan mu ƙasan mu ce. Sun yarda, eh, to sun yarda ƙasar mu ƙasar mu ce, eh, to zancen ka ɗauki makami saboda biyan buƙatar ka a ce yawan haka ake yo duk da ba a yin ba. In dai haka ake cewar a yo kawai shikenan ka rasa wani abu kurin sai ka je ƙasashen waje ka tattara bindigogi ka ce sai an ma kaza. Yayin suka tsaya suka yi nazari, ita ƙasar shekara ta nawa inda haka ake mulki nawa aka jirɗe. A ce duk kurta za ake wasu suke ɗaukar makami su ce a su sai an yi kaza. Ya da mun ƙare yanzu da babu mu hannu hasu. To kenan a nan wurin babu hankali a nan, su aje hankalin su zub da wani abu. Al'amarin duniya komai na Allah ne, Allah yake yi, ba wanda ya isa ya sake. Su zub da makami su zo a zamna a tahi ƙasan mu, ƙasan mu ce. An yi juyin mulki, soji ta ya za su yi? Mu fara tunanin bayan soji me ya kamata a yi, ko kuma bayan soji ina mutanen kirki su ɗauki ƙasar nan mu tahi. Shi ne zancen. Ban da wani zancen, babu wani zance. Duk mutum ya kama wani zance wanda yake ko na tashi hankali ko na a'a, son zuciyar shi ne, ko bai tasiri ba. Bai tasiri, mai wahala ce za su yi wanda mai ƙarar kwana mutum ɗaya biyu uku ne su kalibiya. Amma cewar su ɗauki ƙasa wani aiki ne sabo ba a taɓa yi. Ga Kongo can shekara nawa ake ta kashe-kashen, suna ta kashe 'yan uwansu da ɗiyansu da abin kunya ne ma yau ka
Yaƙin ya koma tsakanin su ba da wata ƙasa.
Aikin banza ne. Su ƙasashen da suke ba ku makaman, in ta yi kamari ba kwashe mutanen su ma suke su su barku. Yawan abun yau su ga sun ci galaba ne, duk turawan da suke ƙasar nan za ka suna cewa kasu wutar ga ambasad ɗinsu.
Yau ma a yi misali da kudeta na Niger.
To.
Wasu ake kawai Faransa ta ce dukkan 'yan ƙasar ta da ke nan duk su shirya, aka kwashe su aka abin.
A wai su ma a kowanne muka ce masu ta su. Amma ai da sun ga shari dandanan suke cewa maza maza 'yan ƙasar su.
Domin ba su yi tsammanin abin haka zai zama.
Da wannan yaƙin kafin ya barke tsakanin Isra'ila da Liban, Faranshi ta ce duk 'yan horon shi na Liban su tattaru wuri guda, ta kwashe su suke wahala a can. 'Yan uwan 'yan Afirka suna nan ba su da wurin kwanci ma. Wani abin ya isa, ya ishe mu, ya ishe mu ishara da sun ga bala'i zai same mu, in zai kunna bala'in sai ga tabbat ya kunnu, ɗauke 'yan uwansu suke. Kenan ku masu bindiga 'yan uwanku ne, mu 'yan uwanku ne, mu ne za ku kashe ko mu kashe ku. Yaƙin banza kenan. Babu lissafi a nan wurin, su sake tunani, wannan ba tunani ba ne ba.
Idan aka yi la'akari a wani lokaci can baya, shi kanshi shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi musu ma tayi na wato a zamna a yi sulhu.
Amma kuma kaga har yanzu sun ƙi karɓar wannan tayin. Wannan alamu ne da ke nuna cewa kenan akwai waɗansu ƙasashe manya da ke bayan waɗannan abubuwa.
Eh Zakari, babu wani mutum mahaluki wanda yake da kuɗi a aljihun shi wanda zai iya yin tawaye, babu shi. Ba a yi ma uwar za ta aihe shi, babu wannan zancen, babu, ƙarya ce, baiwa. Zakar, kuɗin tawaye fa ba fa kuɗi ba ne na wasa. Kuɗi na shirya wannan abubuwan fa kuɗi ne wanda duk mutumin da ka ga ya shirya wannan abu, ko ɗan gidan wane ne, akwai wata ƙasa a wurin shi, makamai fa, makamai fa, makami fa. Zakari, makami wani yaki kuma a ɗora bisa motoci fa, Zakari, kuma a riƙa ɓoya wannan ɓoyen da suke ai ko masu gidan su. Kuma ka je ka rayu a cikin dajin da neman kama aiki ne. Yo, me kake ci? Wa yake kama abinci? Me kake ci? Me kake sha? Ina kake samun mai? Zakar, babu wata duniya wadda za a ce a'a, wani ɗan adam ya tara kuɗi a aljihun shi, ya yi sana'a ko kuma ya yi nema ya tara kuɗi, ya je ya sayi makamai ya koma dawa ya yaƙi ƙasa. Ƙarya ce, ba a taɓa bai. Duk mutumin da ya ɗauki makami, ƙarya yake. Akwai wasu marasa imani a bayan shi wanda suke biyan shi. Wannan sojin ɗan tawaye faɗo ko ɗaya. Misali yanzu akwai bindigar da a cikin ku in ba ku iya halba ta ba, sai ku yi nazari ko wajen Zari ko wata ƙasa can akwai wanda ya iya halba ta ba. Ko shi ma tukun sai kun yi ciniki miliyoyi na kirki, sannan albashi gare na huta daga hankali. Wannan sojojin na 'yan tawaye wanda suke ba da rayuwarsu a yi tawaye da su, sai ka samu ɗaya yana ɗaukan sama da miliyan 2 a wata. Yo, kai ina ka samu kuɗin biyan shi?
Kuɗin yaushe ka tara kuɗin da zaka?
Babu wani mutum na ce ma ba a yi ba wanda yake da wanda ba a yi ba ma ɗiye da ta aihi ɗan da yake da kuɗin da zai je ya siyo makamai ya tunkari ƙasa da tawaye. Wannan zancen ba a taɓa bai, ƙarya ce. Wani dodon banza ne, irin na toto ne, lemu ne, tsotsi za su siya da su. Ƙasashen da suke kama musu suke irin abu kamar na Ukraine yanzu. Ai ba da Zelensky ba ne ake yaƙi. Yaƙi ne ake da ƙasashen su America, su OTAN ake kiran Zelensky Ukraine. A'a, Ukraine an yaudari shi Zelensky, an yaudare shi ya ba da ƙasar shi don a cimma wani guri. To haka yaƙin tawaye, haka ta'addanci yake. Amma mutum ya yi sana'a kurin ya tara kuɗi na duniya, miliyarka, je ya sayi bindigogi ya koma dokar daji ya ɗauki makami ya ce zai tunkari ƙasa ko zai tunkari gwamnati, a ƙarya ce a kowane su ƙasashe.
Mun gode, mun gode Malam Sumaila. A lokacin ya kawo jiki. Masu kallon mu da sauraro, nan za mu ja birki a cikin shirin namu da ya ɗauko gangara. Insha Allah za mu tarbi ci gaban shirin a mako mai zuwa. A madadin bakon namu na kowane mako ca da Malam Sumaila Amadu, ana ɓangaren za mu ban kwana da ku sai kuma mako gobe da Allah kai insha Allah za mu sake da ɗauki sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya.